أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'ad, masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa, muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna nuna wa farin cikinmu da kuma jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wata mai alfarma, watan da ake son bawa ya ninninka dukkanin ayyukansa na alkhairai a cikinsa, sannan kuma ya karamtar da ayyuka na sharri da kuma ayyuka na sabo a cikin wannan wata. Abinda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, ya sa mu yi don neman yardarsa. A wannan karon yau muna 2 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447. Insha Allahu, tare da amincewa Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da kawo muku shiri na tsawon rubu'in sa'a, wato minti 15 a daidai wannan lokaci a wannan kafa insha Allah. Wannan shiri maudu'insa shine mazan fama, kamar yadda watakila ku gani a rubuce. Shirin mazan fama shiri ne wanda zai ci gaba da kawo muku tarihin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zauna tare da shi daidai lokacin da mutane da yawa suka watse suka bar shi. Sun imani da shi a daidai lokacin da mutane da yawa suka kafirce masa. Sun miƙa wuya sun taimake shi a daidai lokacin da mutane da yawa suka tabar da shi, muhajiransu da kuma ansarawansu. Ba shakka wannan shiri insha Allah manufarsa ce ya kawo tarihin waɗannan sahabbai domin bayyana ayyukan da suka yi na alkhairi da kuma jajircewa da suka yi wajen ganin cewa wannan addini ya kawo gare mu da muke tinkaho da shi, muna bauta wa Allah subhanahu wataala ba tare da tsangwama ba, har aka waye gari wannan addini ya shiga kowane irin lungu da kuma kowane irin saƙo. Shirin mazan fama shiri ne wanda zai dinga ɗauko tarihin sahabbai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Kowace halka, kowane episode, za mu ɗauki sahabi guda ƙwallinsa mu kawo tarihinsa a bisa takaitawa da kuma darajojinsa shi ma a bisa takaitawa, domin mai kallo mai kuma sauraro ya san wane ne waɗannan mutane. Shirin mazan fama zai ɗauko tun daga tarihin khulafa'ur rashidun, wato Abubakar, Umar, Uthman, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum, da kuma al'ashara al-mubashiruna bil janna, da kuma wasu daga cikin mahalarta yaƙin Badar, da wasu daga cikin wanda suka yi mubaya'a tahta shajara, da kuma wasu daga cikin mahajirai umuman, da kuma mutanen Madina su ma umuman, da kuma wasu daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsu na sahabbai kuma a matsayinsu na mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shirin mazan fama insha Allah zai muku a kowace rana a daidai wannan lokaci a cikin wannan wata namu mai alfarma, domin burin nishaɗantar da al'umma. Ko ba komai dai Bahaushe ya ce Rai dangin goro ne, baya yi sai da ban iska. To a cikin addini akwai ban iska, domin kuwa akwai tarihi wanda rayuwa ana son ta, tana son ta ji tarihi, musamman ta ji baƙon al'amari, ta ji abu mai ƙayatar da ita. Masu kallon mu, yana da kyau mu san su wane ne sahabbai kafin mu shiga tarihin su ko tarihin ɗaya ba ɗaya. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo masa domin su kasance mataimaka a gare shi. Tun da dai shi ne mafificin manzo cikin manzanni, zaɓaɓɓe daga cikin manzanni, zaɓaɓɓe daga cikin ulul azmi minar rusuli, zaɓaɓɓe daga cikin dukkanin kafitanin al'umma gabaki ɗaya, to ba shakka Allah subhanahu wataala akwai buƙata ta ya zaɓo masa kuma mutane na musamman waɗanda za su taimake shi. A cikin tarihin waɗannan bayan Allah za ka tabbatar cewa ai lalle su zaɓi ne kawai na Allah subhanahu wataala. Cikinsu akwai wanda ya ba da rayuwar shi baki ɗaya kaso kam ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya yarda ya miƙa rayuwarsa da rayuwar matansa, iyayensa da kuma makusantansa gabaki ɗaya. Wata rana a babi na misali, Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya ce, ya Rasulallah, wallahi watan na fi son ka bisa ga kowa in banda rayuwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ɗayan ku ba zai imani ba sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi daga kan shi da iyayensa da mutane gabaki ɗaya. Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya zo ya ce, yanzu kan ya Rasulallah, na fi son ka bisa ga kaina, ƙashin kaina. Sai ya ce, al'ana ya Umar, yanzu kan Umar bin Khattab, lalle yanzu kan kai imani. Da kallo na da sauraro na, wannan su ne sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. A babi na matsalar hadith, malamai sun yi ta'arifin sahabi, suka ce shi ne wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma imani da shi, kuma ya mutu akan imaninsa. Kenan mutum zai cika rukunan zama wasu sahabi wani Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cika wannan rukunai guda uku. Ya kasance ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idonsa, sun haɗu da shi, ya imani da shi, kuma ya mutu akan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce mutum ya yi imani da sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma daga baya Allah ta'ala ya jarabta shi ya ridda, to wannan ba a kiran shi sahabi a wannan kalma ta fanni ta sahabataka. Hakan da za a ce ya gan shi amma bai yi imani da shi ba a lokacin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, sai bayan da ya mutu sannan ya yi imani, to wannan ba a kiran shi sahabi shi ma a wannan wato kalma ta fanni. Kamar yadda kuma da za a ce bai gan shi ba kuma bai imani da shi ba, to wannan ba a kiran shi sahabi. Kamar yadda kuma da za a ce ba haife shi ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce sannan aka haife shi, shi ma ba a kiran shi da suna sahabi. Wannan shine ta'arifin sahabi a bisa takaitawa. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasu zuwa kashi gida biyu. Akwai sahabbai waɗanda mazauna Makka ne, wanda sun rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka a tare da shi, sannan kuma suka taimake shi a wannan lokaci, suka yi imani da shi. Haka nan ma akwai sahabbai mazauna Madina, wanda waɗancan sahabban mazauna Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo a Madina, to kuma sun biyo shi, ko kuma sun taho kafin zuwan shi ya same su, ko kuma bayan ya zo daga baya suka taho. To dole ana kiransa suna sahabbai muhajirun, suna tasu daraja da kuma martaba Da Allah subhanahu wata'ala ya miƙa musu. Sai kashi na biyu na sahabbai su ne sahabbai mazauna Madina. Su kuma martaba su da darajar su ita ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka baro a ainihin Makka ko wasu garuruwa masu kama da Makka, to su kuma sun tarbe su, sun shirya musu wurin zama, sun ba su gidaje, sun ba su gonaki, sun ba su shaguna, sun ba su jari, sun taimake su, sun ba su aure 'ya'yansu. Kai farkon musulunci ma sun saki matansu sun aura. To wannan su ma su ne Ansar, wato Lansarawa, mutanen Madina, wanda har ma istilahi ya koma da an cewa al-ansari, da kamar ana nufin ansari shine mataimaki wanda ya taimaki wani. Amma tarihi irin wannan, in an ce ansari ana nufin mutumin Madina, sahabi amma mutumin Madina. Wannan sun sahabbai guda biyu, muhajirun da ansar, da baki ɗayansu Allah subhanahu wata'ala ya haɗe musu daraja, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar alladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Hakan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da sahabbai marigaya na farko, wato waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga farko, daga cikin muhajirai da kuma lansarawa. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah subhanahu wata'ala. Mutanen Madina su ma Allah subhanahu wata'ala ya yabe su a cikin wata sura daban da yake cewa walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya yi tanadin fai'u, ya yanke hukunci cewa ganima da kuma fai'u. Abinda fai'u shine dukiyar da ake samowa wurin yaƙi bayan abokan gaba sun gudu, sun ruga, sun tafi, to sai a samu wannan ganima a kawo ta. Idan aka kawo ta, Allah subhanahu wata'ala ya ce ga yadda za a raba ta. To daga cikin wanda za a raba akwai marayu, akwai miskinai, sannan kuma akwai alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, su ne mutanen Madina, wato sun ba da masauki ga mutanen Makka, su ma suna da haƙƙi a ba su wannan dukiya ta fai'u ko kuma ta ganima. Wannan siffar su mutanen Madina shine yu'thiruna ala anfusihim, suna iya zaɓar waninsu akan kansu, su ba waninsu dukiya, su su haƙura. Walau kana bihim khasasa, ko da akwai tsananin talauci, shine tsananin buƙata, shine khasasa. To wannan mutanen Allah ta'ala ya ce a ba su wannan dukiya. A wannan aya Imam Malik rahimahullahu ya yi istinbati, yake cewa ya nuna ko da akwai musulunci yanzu, daular musulunci tsayayya, to haramun ne a ba ɗan Shi'a dukiyar ganima. Saboda mi? Saboda shi munafiki ne, bai son sahabbai. Me yasa ya faɗa wannan? Ce saboda Allah ta'ala ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana, ko wanda suka zaba, suka zabi, suka ba da masaukin gida, kuma suka zabi ainihin imani, sannan suka zabi suna son wasansu, shine walladina ja'u min ba'dihim kenan, yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son wanda ya zo bayan su. Yace a bisa wannan ba za a ba dan Shi'a dukiyar ganima ba, domin shi bai son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin jinsin sahabbai akwai ainihin waɗanda suka yi mubaya'a tahta shajara, ƙarƙashin itaciya a garin Makka, a daidai lokacin da yin mubaya'a a fili abu ne kusan wanda ya kama da bai yiwa, amma an samu mutanen Madina kusan su 10 wani abu sun zo suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya faɗa, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya yarda da muminai a lokacin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin itaciya. Ba gaban zaba Allah subhanahu wataala ke zaɓar mutum ya yabe shi, hatta da ulul azmi minar rusuli.
Da aka ce su biyar ne, a wannan zaɓar da Allah subhanahu wataala ya yi musu ba wai gaban za ba ne ba. Yana cewa ba a wane gaban za. To saboda haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun cancanta ainihin a zaɓe su, sun cancanta kuma a yabe su. Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah kamar da muka yi alƙawari, za mu ɗauki sahabban nan ɗaya bayan ɗaya, kowace halka, kowane episode mu yi bayani kan sahabi guda, mu yi bayanin martabarsa da irin taimakon da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a keɓance, da kuma taimakon da ya ba addinin musulunci akan fuska ga mammiya. A nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu, sai mu ce subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.